Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya so, a cikin wannan shiri namu na yau zan kawo muhimman bayanai akan wani fa'ida mai matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam wacce take cikin kanamfari, musamman idan an haɗa kanamfari da madara ko kuma nono. Babu shakka kanamfari, inda wasu Hausa suke kiransa karamfani, da Larabci kuma ana ce masa karamful. Wannan tsiro ya kasance daga cikin tsirrai masu matuƙar fa'ida ga lafiyar ɗan adam. Yana da amfanunnuka da yawa domin a cikinsa akwai sinadarai masu tarin yawa. Kamar yadda aka sani, ainihin magani ya ta'allaƙa ne da irin sinadaran da suke cikinsa. Shi kuma karamfani ya kasance akwai manya-manyan sinadarai waɗanda suke da matuƙar tasiri ga lafiyar ɗan adam, irin su sinadarin calcium, irin su potassium, irin su wato minerals da dai makamantan haka. Akwai magnesium a cikinsa. Sabida haka yana da fa'ida ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin fa'idojin da kanamfari yake da shi idan aka haɗa shi da madara, misali yanda ake yin haɗin, za a samu kofi ɗaya na madara, ko madarar shanu ko nonon raƙumi, ko kuma madara haka nan kawai ta ruwa, ko madarar gari a kwaɓa ta da ruwa. Sai a samu rabin ƙaramin cokali na kanamfari, sai a zuba a ciki, sai a ba shi kamar awa ɗaya ya jiƙa a ciki. Daga nan sai mutum ya shanye. Hakan yana magance matsalar ulcer, wato wacce a yankunan Hausawa Faransawa suke kira da suna estoma. Wannan magani yana da matuƙar tasiri domin kawar da wannan matsala. Ana shan sa sau ɗaya a rana, kwana 5 zuwa kwana 7, in dai a ɓangaren estoma ne za a samu sauƙi da yardar Allah. Sannan ana shan wannan haɗin domin magance matsalar hanta. Idan mutum ya kasance hantarsa ta fara samun damuwa, irin yanayin wato kamar hepatitis ya fara yi maka barazana, to ana iya a riƙa yin irin wannan haɗin kanamfari tare da madara. Mutum yana sha sau ɗaya a rana, shi ma in Allah ya yarda ana samun sauƙi sosai da yardar Allah. Sannan ana shan wannan haɗin domin rage girman ciki, wato tumbi kenan. Wanda ya kasance cikinsa ya girma, ko mace ko namiji, ana iya yin amfani da wannan haɗin kanamfani tare da zuma, sai a kwaɓa. In aka kwaɓa, sai a bar shi a cikin zuma ɗin. Duk lokacin da za a yi amfani da shi, sai a samo madara, in ta gari ce a kwaɓa ta, idan ta ruwa ce shikenan aka zuba a kofi, sai a ɗebo wancan haɗin da aka yi na kanamfari da zuma, sai a zuba a ciki a cakuɗa, sai mutum ya shanye. In Allah ya yarda ciki zai saisaita, ‘ya'yan hanji za su zamanto sun samu wato sururi a cikinsu. Zai zamana cewa wani datti Da wani abubuwa da sukan ɗan tottoshe ƙananan hanji na jikin mutum, to duk za su buɗe, komai ya zama daidai. Sannan daga cikin irin amfanin da karamfani yake da shi, ana amfani da shi ne wajen magance matsalar ciwon haƙori ko warin baki. Wanda ya kasance yana da matsalar warin baki, abin da ake buƙata kawai ka samu kanumfari ka riƙa taunawa kana tsotsarsa, yana shiga cikin sassan haƙorinka. Ko da sau ɗaya mutum yake yi a rana, ana samun sauƙi. Haka ma idan mutum ya kasance yana fama da wato ainihin ciwon haƙori, wannan yanayin shi zai riƙa yi. Za a riƙa tauna kanumfari ana gauraye baki da shi, in Allah ya so za a samu sauƙi da yardar Allah. Haka kuma ana amfani da kanumfari wajen magance matsalar sanyi. Wanda yake fama da yawan ƙaiƙayin jiki tare da yawan ƙurajen jiki da makamantan haka, sanyi dai na jiki, to ana amfani da kanumfari a riƙa yin shayinsa kullum safe da dare. In Allah ya so za a samu sauƙi kuma za a rabu da wannan matsala da yardar Allah. Wannan su ne taƙaitattun bayanai da nake da shi akan wannan kyakkyawan tsiro mai tarin albarka. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.